Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai mai kuma taimakon mu akan duk abin da muka sa gaba. Ya Allah, ka bani iko na kammala wannan ɗin labari kamar yadda na fara lafiya. Allah ka bani iko in kammala shi lafiya. Amin summa amin. Allah ka agaza mini. Allah kuma ka yaɗa shi zuwa ilahirin duniya, ka sa ya amfana. Abin da za mu faɗa daidai kuma Allah ka ba mu ikon hakan ɗin, wanda za mu yi kuskure kuma Allah kada ka sa mu yi hakan ɗin, ka tsare mu. Idan kuma mun yi, muna masu neman afuwa a gare ka da yafiyarka Allah. Ya Allah, ka ƙara bunƙasa wannan taska tamu da kuma ɗaukaka ta ta yadda za ta amfani al'umma baki ɗaya. Allah ka tsare mu daga sharrin masu sharri, ka tsare mu daga sharrin mutum da aljan, ka kuma tsare mu daga sharrin mahassada. Allah ka ƙara mana ƙaunar juna tare da kuma haƙuri da junarmu da juriya. Taskar Ɗan Hamza. Ina muku barka da sake saduwa a cikin wannan ɗan sabon labarin namu. Allah ya bar mu da son juna da kuma son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu kin kasa faɗa mana in gaskiyar da za ta sa a sallame ki daga nan. Me yasa kika aikata abin da zaki zo ki da na sani daga baya? Me yasa kike ƙoƙari ki cutar da kanki? Ki yi ƙoƙari ki sanar da ni gaskiyar da zai sa na samu damar da zan taimake ki. Ko sauraron sa bata yi ba, domin a halin yanzu zuciyarta ta riga ta gama bushewa, ta kai ta kawo. A halin yanzu babu abin da take buƙata illa a zartar mata da hukuncinta kawai. Tun da yake son ya ji wani zance daga bakinta, amma ta ƙi ba shi haɗin kai, ta ƙi buɗe baki bare ta yi magana har lokacin da aka ɗiba musu ya cika. Ma'aikatan da suke tsaron gidan yarin wanda yake tsaye a gefen su ya ce, "Ranka ya daɗe, lokaci ya cika fa." Kallonsa kawai yayi wadda aka kira da ranka ya daɗe, ya ɗan rufe idanunsa tare da buso wani iska ya buɗe su. Fuskansa ɗauke da wani kalar irin yanayi na rashin jin daɗi ya ce, "Ok, no problem, za ku iya tafiya." Zaituna tunda ta ji an ce lokaci ya yi, ta miƙe tsaye tana jiran a ce kawai ta wuce. Yana zaune yana kallon ta aka tisa ta gaba ɗaya aka koma cikin sel ɗin, sannan ya tashi ya kwaci takardunsa ya yi gaba. To, takaitacce kenan da farko. A gida kuwa Abba ne zaune da Umma a falo suna tattaunawa akan zancen. Abba ya ce, "Wannan jarabawa da Allah ya mini, babu abin da zan ce masa sai dai godiya. Yanzu ‘'yar tawa, tun da Allah ya bani su ‘ya'yan nan nawa, haka rayuwarsu za ta ƙare? Ita wannan ta kashe ‘yar uwarta, gashi ita ma za a kashe ta. Gashi ita ma za a kashe ta. Kai tonki, kai tonki Zaituna, kin mini ba zata. Ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba." To alhamdulillah, farko sunan labarin namu kenan na yau, Zaituna. Littafi na ɗaya, babi na ɗaya. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da daman shigowa littafin Zaituna. Mun je zuwa domin jin yadda za ta kasance a littafin Zaituna. Kin min ba zata, ba zan taɓa manta da ke ba, ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba. Ya ƙarisa maganarsa yana mai wani irin furzar da wani abubuwa tare da taɓe baki. Umma ta kalle shi a sheƙe ta ce, "Alhaji kenan, to menene dalilin damuwanka dan za a kashe Zaituna? Ita bata ji tausayi ba, kawai saboda rashin imani ta kashe ‘yar uwarta, sai kai ne zaka tausaya mata dan za a kashe ta? Duk riƙon da na mata ta manta har za ta kashe mini ‘yata tilo ƙwaya ɗaya da Allah ya bani. Shi yasa aka ce." Dakatar da ita ya cikin fushi ta hanyar ɗaga mata hannu, "Ya isa." Ya faɗi haka tare da miƙewa ya koma cikin ɗakinsa. Binsa ta yi da harara tare da wani gimtse fuskarta. "Ku dai ko kuka sani da munafurcinku, komai za a iya ko me za a yi, ba zan yafe jinin ‘yata ya tafi a banza ba, ita ma sai an kashe ta kamar yadda ta kashe Minal." Ta miƙe tsaye tare da matse hawayen da suka gangaro mata a fuska domin tunowa da ta yi da ‘yar tata. Wayar Alhaji ne da take gefe ta fara ruri domin neman agaji, tun ɗazu take neman ɗauki. Ya ƙi ɗaukanta domin yana nan gefen gadonsa ya haɗa kai da gwiwa yana tunani. Sanda ya gaji ya jawo wayar da ta ishe shi da kuka. Ko duba bai bai ɗauka, "Hello, ranka ya daɗe, an wuni lafiya? Dama akan batun kes ɗin Zaituna ne."
Na je na same ta, nayi nayi ta yi magana ta ƙi. Idan na matsa mata sai kawai ta sa mini kuka, ni na rasa ya zan yi da ita. Kuma ni dai iya sani na, ranka ya daɗe, ni fa ina zargi Zaituna ba za ta iya kashe Minal ba. Duba da yadda suka taso tare kuma suke ƙaunan juna, wai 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 wai, suke ƙaunan juna sosai ta ƴan uwantaka da take tsakanin su. Bugu da ƙari Zaituna ba ta yi kama da wacce za ta iya kisan kai ba. Amma kai ya kake gani? Tun da barista ya fara magana Abba ke jinsa, sai da ya kai aya sannan ya ɗan ja dogon murmushi tare da cewa, barista kenan, ni ba ni da ta cewa a game da wannan kes ɗin, domin ni duk yadda muka san halin Zaituna ba za mu taɓa iya kuɓutar da ita ba bare kare ta, saboda hannu da hannu dumu-dumu aka same ta da kashe Minal, bayan kuma ta sha ikirari akan cewar sai ta ga bayanta. To ka gani ban san yadda zan yi da lamarin nan ba. Ni kam dai na ɗauka a rayuwa wannan ita ce ƙaddara da Allah ya ɗora min, ina fata ya bani ikon cinye wannan ƙaddarar. Ya ƙarisa haka tare da fashewa da wani irin kuka na tausayi wadda ke tsuma zuciyar duk mai sauraro. Haƙuri barista ke ta faman bashi, amma kuwa baya amsa, sai sautin kukansa da yake ta jiyowa. Ƙarshe ma kawai ya katse wayar jin an kashe ta baki ɗaya. Allah sarki, kai kuma taka jarabawar kenan, to Allah ya kawo mana mafita. Ya faɗi haka tare da jimamin wannan labari. Shi dai a iya saninsa da iyalan gidan Alhaji Muntazir babu wata matsala, akwai ƙaunar juna da kulawa da shakuwa sosai tsakanin yaran nan nashi. Tunda Allah ya bashi su, Zaituna take matuƙar son Minal, yayin da ita ma Minal take ƙaunar ‘yar uwar ta Zaituna. Idan baka sani ba za ka yi zato ciki ɗaya ma suka fito, amma kuma wai sai ka ji wai an ce Zaituna ta kashe Minal. Kai, wannan magana ba zai yiwu ba, akwai maƙarƙashiya gaskiya, akwai wata a ƙasa. Ya faɗi haka tare da miƙewa ya ɗauki kin motarsa ya yi waje. A gefe guda kuwa, tunda Umar ya samu labarin abin da ya faru ya koma wani irin shiru-shiru, ko magana baya sanyi. Ya san duk abin da ma ya faru shine sila, shi yasa ya kasa yafe wa kansa. Kullum sai ya shiga ɗakin Zaituna ya sha kuka mai isarsa yake fitowa. Ko abinci ya daina ci, sai dai ya ɗauki rigarta ko zaninta, kai duk abin da ya san tana amfani da shi ko ya shafe ta, haka zai ɗauka ya rungume ya ta kuka. Duk ya biya lalace. Umar da yake ɗan gayu, ga kyau ga gayu ga kuma tashin kuɗi, amma wai yau shine ya birkice ya koma wani irin yanayi. Ga wani uban gashi da ya tara a kwanaki kaɗan, ya fice daga hayyacinsa, sai kawai ya shige gidansa, ya shige gida ya wuni cur ba tare da ya je ko ƙofar gida ba, ba ci ba sha bare wanka. Mahaifiyarsa kullum tana masa faɗa akan ya nutsu ya dawo hayyacinsa, amma abu ya gagara. Falo ya fito ya zauna yana kallon ƙaton hotonta da yake manne a jikin bangon ɗaki, irin waɗannan ƙatti-ƙattin nan wanda kamar mutum zai magana a ciki, su ne a zaune ya riƙo ta suna dariya kamar su lokacin aka yi. Tunowa da ya da yadda ya hakan ɗin ya sa ya guntun murmushi. Lokacin da suka je park suka yi kicibis inda suka yi wannan hoton cikin soyayya da ƙaunar juna tare da kulawa da tattali kafin a fara samun matsala. Yayana, don Allah ka zo mu ci abinci mana, tun ɗazu fa nake ta jiran ka, ashe kana nan kana kallon ka. Ni fa gaskiya na gaji, ka tashi mu tafi, don Allah ka tashi. Ta ƙarisa maganar ta cikin wani irin bubbuga ƙafafu a ƙasa irin na shagwaɓan nan. Kallonta ya yi kawai, lokacin da ya kai kallonta kan bobs ɗinta sai rawa kawai suke, ga riganta mai rawa-rawa ce. Nan take sai ya ji wani irin yanayi ya fara fita daga hankalinsa ba tare da ta ankara da inda yake kallo ba. Tsalle guda kawai sai gashi ya kamo ta, zillewa ta fara yi alamar za ta gudu, amma ya kama ta ya riƙe ta gam, sai kawai matsa abin da yake buƙata yake yi. Tuni ya kai ta ƙasan gado ya haye kanta. Murje-murje suka fara yi domin kuwa har da kukan shagwaɓa ta fara. Wayyo yayana, dan Allah ka yi haƙuri mana, dan Allah kar ka mini haka, yanzun nan fa na yi wanka, kar ka ɓata min kwalliyata, ka yi haƙuri mana. Ina shi kuwa yayan nan ko jinta ma baya yi, magana yake mata a kunne. Da ma fa kin yi shiru malama, domin yanzu kan ki riga kin zo hannu, kuma idan wanka kike ji ma yake miki wuya ki bari in na gama zan miki. Ya ƙarisa faɗar haka tare da zura hannunsa cikin riganta yana wasa da dukiyar fulaninta. Za ta yi masa ihu ya danna bakinsa cikin nata. Ai kuwa daga nan salo ya fara canza salo, tun daga kuwa Tun tana shure-shure domin ta ƙwace har na ga ta fara sauraro tana wani irin yanayi, domin kuwa ta fannin love kam ba a magana. Sai gashi kuwa ta fara mai da martani, sai gashi ta bar shi domin uwar gwani na wajen, shi ma Umar ɗin gwani ne wajen iya sarrafa ya mace. Ai nan take kuwa canza mata tasha da tunani, ita ma ta fara mai da martani, suka lula duniyar ma'aurata. Firgita ya yi tare da farkawa daga guntun baccin da ya sace shi a cikin wannan yanayi har da wannan mafarki. Haɗa kansa ya da gwiwa ya fashe da matsanancin kuka, zuciyarsa na barazanar cirowa domin ji take wani irin mugun matsananciyar sha'awar matarsa ya taso masa, wadda ita kaɗai kawai take iya ɗauke duk sha'awar da ta taso masa a duk lokacin da ya zo mata. Yau gashi nan za ta yi sanadinsa, a sanadinsa kuma tana gidan yari, kuma za a mata hukuncin kisa, kuma tana ɗauke da jinjirin cikinsa wadda bai fi wata 3 ba. Yanzu ina ji ina gani za a kashe min Zaitun? Kai, ba zai yiwu ba. Wani irin ihu ya tare da magana da ƙarfi, duk inda zan samo wadda zai kare mini ita sai na samo wadda zai kare ta, ba za a kashe ki ba Zaituna. Tuni ya miƙe ya shiga ɗakinsa, wanka ya shirya wadda rabon shi da ya wanka har ya manta rana. Idan kuwa ka ga ya taɓa ruwa to ka tabbata alwala ce zai ko sallah, amma ban da wanka. Kai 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 kai. To alhamdulillah. Wannan kenan. Mrs. Makama, mu je zuwa. Kallon kowa take suna cike da lamuransu, alhaki alhaki kwikwiyo, hankalin kowa a kwance kamar babu abin da ke damunsu, ita kuwa sai bin su take da kallo, idan wannan ta zo ta wuce, wannan ta zo ta wuce. Wata ce Sadiya ta zo wucewa, wadda tun da aka kawo Zaitun a gidan yarin nan take tausaya mata, ita kawai tana jin tausayinta ne a gida, kasancewar ma ɗakin su ɗaya ne. Ta same ta ta zauna kusa da ita ta ce, sannu baiwar Allah. Kallonta kawai ta yi, ta ɗan yi mata murmushin yaƙe, amma bata ce komai ba. Na ce, kin kuwa ci abinci? Na ga tun ɗazu ake ta zuwa karɓan abinci, amma ke kin ƙi zuwa. Ni fa ina mai baki shawara da ki saki jikinki, ki sani ita fa ƙaddara idan ta zo wa musulmi to dole ya haƙuri da ita, kuma dole ya karɓe ta, domin shi ne tabbacin zai nuna zaman sa mumini na ƙwarai. Ki sani duk mu ɗin nan ma da kike ganin mu a cikin wannan wuri, kaddara ce ta kawo kowa nan da kika gani. Wasu sun aikata abin da ake tuhumar su da shi, wasu kuma ba su aikata ba abin da ake tuhumar nasu, wasu kuma ba su aikata ba, kaddara ce dai kawai ta hau kansu da kuma azal. Shi yasa ake yawan addu'a Allah ya kare mu daga miyagun ƙaddarori. Amma da Allah ki daure ki saki jikinki, ki ɗauka duk da ba za ki taɓa sakin jikinki a gidan yarin nan ba, amma fa ki rungumi ƙaddara, ki kusanci Ubangiji, domin shi ne kaɗai wanda zai taimake ki a wannan yanayi. Ta ƙarisa maganar ta cike da alamun tausayi, tun da wannan yanayi ya same ta bata taɓa jin magana mai daɗi ba kamar na yanzu. Kowa da abin da yake faɗa shine kawai, shin ke kika kashe ta ko kuwa me yasa kika kashe ta? Ire-iren waɗannan maganganu ake mata, amma sai gashi wannan baiwar Allah ta tunatar da ita abin da ta manta. Ta tuna mata cewa duk tsanani yana tare da sauƙi, duk da bata san abin da ake tuhumar ta da shi ba, amma ta manta yadda ya ta tunatar mata, ta mata magana mai daɗi, haka yasa ta fashe da wani matsanancin kuka. Ta jima tana kuka kafin Sadiya ta rarrashe ta, sai da ta yi mai isar ta sannan ta yi shiru. Kallon Sadiya ta yi ta ce, na gode da kika tunatar da ni, amma zancen cin abinci babu shi a tare da ni, sai dai hankalina yana nan a kwance ne, na yi wani tunani, ni kam ba na buƙatar wani abinci. Ta ƙarisa faɗar haka tare da tashi ta bar mata wuri, ta nufi can inda famfo yake domin yin alwala. Sadiya yana kallon ta cikin tausaya da jimami, domin ta yi masifar ba ta tausayi, ga ta yarinya ce amma ibtila'i ya faɗa a kanta. Wannan a gidan kaso kenan. A waje kuwa Umar ne a gaban wani babban lauya suna tattaunawa, ya ce, da Allah ka taimaka min barista, ko nawa kake buƙata zan baka akan wannan kes in dai har mai Zaitun za ta kuɓuta, amma da Allah kada ka bari a samu nasarar kashe mini Zaitun, ita ce rayuwata. Na san koma menene ni ne sanadi, tunda ni na jefa ta aikata wannan aiki. Idan ma wani abin ne a kashe ni kawai, amma a bar Zaitun ta rayu. Don Allah barista ka taimaka mini.
Juyi ya ɗanyi akan kujeransa tare da wani ɗan taɓe baki ya ce, "To ba wannan ne zancen ba, ba kuma zancen ko nawa nake so ba. Kafin mu zo akan wannan gaɓar, ka san dai case na kisa ba ƙaramin case ba ne ko? Bare kuma abu ne wanda ya ja da wani irin yanayi na cakwakiya. Matarka ta aikata babban kuskure domin yin yunƙurin kisa. Ko yunƙurin kisa mutum ya yi, laifin yana da girma, bare kuma aikatawa da kansa. Koko kana son ka faɗa mana cewar ba ita ta yi kisan ba ne, bayan kuma an kama ta da hannu dumu-dumu a kisan, sannan ta jima tana iƙirarin sai ta kashe ta? Ita ce kuma aka samu da gawar a lokacin da aka yi kisan. Kana ganin za mu samu damar nasarar wannan lamari? Ni dai lauya, taimakon da zaka min kawai ka taimaka min, kuma na san zaka iya tunda na san da wannan. Amma a wani ɓangare na zuciyata yana ƙaryata mini cewar Zaitun za ta iya kisan kai. Kai, Zaitun ba za ta iya kisa ba. Kuma maganganun da ta faɗa tana yin su ne cikin ɓacin rai da sharin zuciya. Amma da Allah ku taimaka ku fiddo min da Zaitun." Ya katse shi, "Kaga Umar, na ji zancen ka, na amince zan taimaka mata, amma taimakon ba zai yiwu ba sai da haɗin kanta. Na ji an ce ba ta magana, to ta yaya kake tunani aikin mu zai yiwu da wadda muke son jin information daga gare ta, amma kuma ta ƙi magana? Hakan ba zai yiwu ba. Amma idan ba za ka damu ba kuma za ta ba mu haɗin kai, kai ma ka ba mu akan abin, to ba matsala. Za mu iya bin duk hanyoyin da za mu bi domin ganin ta kuɓuta, amma fa sai an ba mu haɗin kai. Ina mai ƙara shaida maka, insha Allahu in dai har za ta ba da haɗin kai za ta fita. To insha Allahu za ta ba da. Zan je wurinta zuwa anjima kuma zan sanar da ita za ku zo. Za ta ba da haɗin kai, kar ku damu." Hannu suka ya tashi ya bar ofishin yana da godiya gare shi, domin shi ɗin babban lauya ne, ganinsa ma sai an sha wuya, kuma bai taɓa sa kes a gabansa ba tare da ya yi nasara ba. Shi yasa Umar ya zo domin a san yadda za a yi. A gefe guda kuwa na labarin namu, ‘yan uwan Umma ne zaune a ɗaki suna zancen. Wata ƙanwarta ce ta ce, "Wallahi anti, duk yadda za a yi kar ki yadda ki bar kes ɗin nan ya yi kwana. Ki jajirce ki ƙwato ‘yancinki. Ke ko hakan zai daidai da sanadiyar rabuwarku da Alhaji ne, domin na ga kamar shi har yanzu kokonto yake akan abin, kuma zai iya shiga ya fita ya ga ya kuɓutar da ita. Ke a barki zero, wallahi in mu nan ɗin nan da muka gani, tunda muna da haƙƙi ba za mu yafe ba, sai mun ga abin da ya kwance wa buzu naɗi. Wai shi ma yaushe ne ma shiga kotun? Ke dai ki bari jibi ne, wato ranar Alhamis, ai kamar kin sani. Alhaji kuwa yanzu na gano abin da yake nufi, yana so ne a kuɓutar masa da ‘yarsa ne, kuma shikenan nawa ‘yar ta tashi babu, na tashi hannu rabbana. Idan ba haka ba, ta ya za a iya samo mata lauya? Wallahi ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba, shine ke da alhakin samun lauya, domin in ba shi ba dangin uwa ta dai talakawa ne, bare a ce su za su sama mata lauya. Ita ma kuma ina ma suke da kuɗin kafin ma su ɗauko lauyar ɗin, har ma su ɗauko lauya mai tsada haka. Shi ne kawai zai yi aikin nan saboda rashin adalci, to ni ba zan aminta ba." Anti Zahara'u, yayar Umma, wadda tun ɗazu bata ce musu komai ba sai a yanzu ne ta nisa tana wani irin girgiza kai tare da miƙewa, ta taɓe baki ta ce, "Ni ai jin ku kawai nake. To wai ma shin saboda rashin kunya da rashin ta ido, wai shine yake so a kuɓutar masa da ‘yarsa, mu kuma tamu ‘yar ta tashi haka? To wallahi yayi kaɗan. Yadda Zaitun ta kashe mana Minal, haka ita ma Zaitun za a kashe ta. Kawai ki bar kes ɗin nan a hannunmu, mu za mu ƙwatar miki ‘yancinki. Yaya Kabiru za mu samu, za mu yi masa magana a kes ɗin nan, sai kawai mu yi komai. Kin san shi da rigima, ba zai yadda ba. Barin ma a ɗauko a damƙa masa kuɗi, shi zai samo ƙwararren lauya wadda zai riƙe kes ɗin nan. Kawai ke dai ki zuba mana ido, wannan kes ɗin abu ne mai sauƙi." "Yauwa anti, na san idan kuna raye ba za ku bari na tagayyara ba. Na gode muku sosai da ƙaunar da kuke nunawa a gare ni. Wannan abin akwai cutuwa. An cuci Minal da yawa, an ƙwace mata saurayi, an ba wa Zaitun. Duk wani abubuwa haka ake mata akan su, hana ta bata dama. Duk wani abu sai a ce Zaitun. Duk wannan cutar kuma bata yi ba sai da aka haɗa har da kashe mini ‘yata." Ta ƙarisa magana tare da ƙwallar da ya zubo mata. "Allah sarki Minal, an dai zalunce ki, an raba ki da duniya, an raba ki da kowa. Allah zai saka miki." Haƙuri suka ci gaba da bata har ta ɗan sassauta, sannan suka ci gaba da tattaunawa akan yadda za su bullo wa lamarin, yadda za ta kaya a kotu. A gefe guda kuwa, Allah sarki, ‘yan uwan mahaifiyar Zaituna ne suke cikin jimami Abin tausayi da su, sai fafutukar samun lauya suke, ganin su ba masu komai bane ba su samo mata lauya ba saboda sun yarda ita ce ta kashe Minal ɗin. Ƙanin mamanta Alhaji Yusuf shine mai ɗan abin hannu a cikinsu. Yana da shago a kasuwa na atamfofi da lesuka, haka ya tattara 'yan kuɗaɗe a cikinsu ya ƙudundune ya kawo domin a haɗa a samo lauya. Hajiya Indo kakar cikin kuka take, gani take yi in aka kashe mata jikanyanta mafi soyuwa a gare ta, wadda ita ce take ɗebe mata kewar mahaifiyarta wadda ta jima da rasuwa tun bayan da ta haifi Zaituna. To gashi ita ma iftila'i ya faɗa akan da za a kashe ta. Wayyo Allah, ya Ubangiji Allah ka kawo mini ɗauki. Duka duka dai kuɗin da suka tara bai yi ko rabin kuɗin ɗaukar lauya babba ba, domin ko miliyan 5 bai kai ba. Wai a cewarsa babban lauyan da suka samu ya ce musu kuɗi ne mai yawa. Su kuma suka tattara suka haɗa kan kuɗinsu, kullum suna cike da damuwa, inda suka samu Inna Indo a ƙauye har suka je da batun sai da gonarsu ta gado, wadda kuma kusan su huɗu ne suke da wannan mallakin gona, kuma ita kaɗai ce mace. Ko sayarwa aka yi ba za ta samu wani abin kirki a ciki ba. Haka suka haƙura suka zuba wa sarautar Allah ido, tunda dai sun yi iyayensu su ba wa lauyan nan miliyan 5 ma ya karɓi kes ɗin, in ya so kafin ya gama a sanya za a yi, amma ya ƙi karɓa, ya ce ba zai yiwu ba sai sun cika masa sauran. Wannan takaitacce kenan. A gefe guda kuwa Umar ne ya samu ya je ya kai ziyara gidan yari. Bayan an fito masa da ita, kafin ta ƙariso yake kallon ta yadda ta rame ta baki, ta fita a hayyacinta. Ita ma kallonsa take masa. Ya biya lalace, ya wani irin yanayi, ga uban gashi da ya aza, ga wani irin yanayi, ya dawo tsoho da shi. Ta ƙariso kusa da shi ta sa kuka mai ban tausayi, shi kuma ya kasa daurewa yana rarrashin ta har ya fara zub da ƙwalla. Yana nan ya mara magana, ba za a kashe ki ba, ba za a kashe ki ba. Magana ta fara, wallahi yaya ban kashe ta ba, ban kashe ta ba. Yaya na ka yarda da ni, wallahi ba ni na kashe ta ba. Kai ma ka yarda ni na kashe ta? Yanzu ka yarda zan iya kisan kai kenan? Wallahi, wallahi ba ni na kashe ta ba, ba zan iya kashe ‘yar uwata ba. Ka san dai ina son Minal, kuma ‘yar uwata ce ƙanwata, ta ya za a yi na kashe ta? Haka na same ta a cikin jini, ni ban kashe ta ba. Ko da lokacin da ka ji ina faɗa zan kashe ta, wallahi ba zan iya ba. Kawai ina faɗa ne don Allah ka fidda ni a wannan ƙangin, ba zan iya ba. Ta ƙarisa magana tana saurin sakin kuka. Allah sarki, shi ma kuka yake yana ba ta haƙuri. Na san da haka bebe na, ba za ki iya kisa ba, amma ko ba zan iya fitar da ke ba, sai dai Allah kaɗai ya fidda ke. Kuskuren da aka samu shine zancen da kika furta, sannan kuma aka same ki tare da ita lokacin da ta mutu. Na san ni ne sila, ni na ja miki koma menene, da ban yi abin da na yi ba, da ba za ki aikata haka ba. Zaitun, ki haƙuri ki yafe mini, na sani na yi tsananin kewarki. Matse guntun hawayen da suka makale a idanunta ta yi, yaya na babu komai, babu komai, sharin zuciya ne, ba abin da zai faru. Yanzu ne na gane duk abin da kai ba yin kanka ba ne. Na yadda da wannan, ni ce na yi babban kuskure wannan kalma da na furta. Ka san yaya ba zan iya ba, ba zan iya ba, ba zan iya ba. Allah sarki. Kanta ta dukar akan tebur ɗin nan da ke tsakanin su tana kuka sosai wadda muryarta har ta dishe. Hannunta ya riko yana murzawa tare da rarrashinta, shi ma yana kuka. Ta ɗan saurara kaɗan tana kallon shi da manyan idanunta waɗanda suka rine suka yi jawur. Me yasa baki cin abinci, duk kin rame? Kuma wannan gashin na menene kai ma ka ɗora a fuskanka? Na ga kayi duhu, baka wanka ne? Yaushe mijina ya koma haka ban sani ba. Kuka ne ya ci ƙarfin shi, ya ƙara matsowa kusa da ita ya ƙanƙame ta. Ina son ki matata, ina tsananin son ki, ke ce rayuwata, ke ce komai nawa. Ta ya hankali na zai kwanta duk da na samu yin waɗannan abubuwa? Ta ya za a yi baki nan na yi su da kika lissafo min? Ke ce farin ciki na, ke ce tauraruwata, to baki kusa da ni, ya zan yi in samu kwanciyar hankalin saka waɗannan abubuwa a cikina bayan rabin raina na cikin kunci? Ke ma kin yi baƙi kin rame, na san baki cin abinci ko an kawo miki. Saudat ta faɗa mini yadda ta kawo lokacin da ta kawo kulan haka take ɗauka. To me yasa ba kya ci? Kuma kin san ba ke kaɗai kike nan ba ko? Murmushi kawai ta yi ta ce, to zan ci abinci tunda na ga kai ma ba ka ci. Ta ya za a yi na ci mijina bai ci ba? Ni dai ki ci abinci, ni ma zan riƙa ci. Kin san gobe za a shiga kotu. Babban lauya Hafiz Sufiyan Sani shi zai jagoranci kes ɗin, kuma Zai zo don Allah an jima domin jin ta bakin ki, ki yi ƙoƙari ki bashi haɗin kai, duk abin da yake son sani ki faɗa masa. Insha Allahu komai zai zo mana da sauƙi, kin ji? Ɗaga masa kai ta yi alamar ta amince. Lokaci ya yi fa har ya wuce, suka je ana faɗa daga bayansu. Kuka ta fashe da shi, kaga za su mai da ni bayan ban gaji da ganin ka ba ni da mijina, amma wai sai an ban lokaci da zan gan shi. Rarrashin ta ya shiga yana share kwallar da ke zubo mishi. Yana ji yana gani aka wuce da ita, tana waiwayen shi tana kuka, shi ma kuka yake yana ɗaga mata hannu. Mutum da matarsa a ce masa wai lokaci yayi, babu komai. Ya faɗi haka tare da barin wurin. Allah sarki. Shirye-shiryen zuwa kotu dai ya kan kama, inda Umma da danginta da kowa ya hallara. Yau ne ranar da za a fara shiga kotu. Dangin maman Zaitun su ma sun zo domin ganewa idonsu. Kotu ta cika ta batse ta yi makil da jama'a masu son ganin wannan kes ɗin. Kowa dai ya tabbatar Zaitun ce mai kisan, amma kuma ta ce ba ita ba ce. To ya shari'ar za ta kasance ne? Lallai wannan babbar shari'a ce a kotu. Bayan kowa ya hallara ne, duk abin da ake buƙata da wanda ake buƙatar gani ya zo wurin ya zo. Lauyoyi masu shari'a su ma sun zo. Sai da aka nutsu kowa ya nutsu, sai ga alƙali ya shigo, kowa ya tashi ya nuna alamar girmamawa a gare shi. Bayan ya zauna ne sai kowa ya zauna shiru aka ɗauka wani lokaci, sannan alƙali ya fara magana. Assalamu alaikum. Kotu na son sanin ƙaran da ake son gudanarwa, sannan kuma muna roƙon Allah ya bamu ikon aikata gaskiya, sannan ya yafe mana kurakuran da muka yi. Bismillahi, a fara. Magatakarda ya miƙe tare da ɗauko takardu daga hannunsa ya fara da cewa, Hajiya Maimunatu da danginta suna ƙaran Zaituna Muntazir akan kashe mata ‘yarta da ta yi bayan ta sha mata barazanan kisa, har sai kuma gashi ta kai ga nasarar aikatawa, wadda 'yan sanda da kansu suka samu Zaituna da gawar Minal. Alƙali ya gyaran murya ce, ko da wadda yake ƙara yana da lauya? Nan wani lauya ya miƙe ce, ranka ya daɗe, ya mai girma mai shari'a, ni ne barista Mustapha Alhassan, lauyan wanda suke ƙara. Ya ƙarisa haka tare da komawa ya zauna. Alƙali ya sake faɗa, wadda ake ƙara tana da lauya? Nan wani ya miƙe cikin girmamawa ce, sunana barista Hafiz Sufyan Sani, ni ne lauyan wanda ake ƙara. Da yawan masu sauraron ƙara da masu kallon ƙara sai murna suke, domin Allah ya masa jama'a saboda amana da tsoron Allah shi, kuma an yi ittifaƙi bai taɓa faɗuwa a shari'a ba. Duk shari'an da ya jagorance ta, to da yardan Allah sai an yi nasara. Masu sauraron rediyo kuma har ihu suke da jin sunan shi, shi zai jagoranci ƙara. Ana matuƙar son shiga kuma wannan shari'a mai cike da sarƙaƙiya, shi yasa kowa ya nutsu domin jin yadda za ta kasance. Barista Mustapha ya tashi ya fara da cewa, ya mai girma mai shari'a, wannan baiwar Allah ita ce wacce ake tuhuma da kashe ƙanwarta wadda suke uba ɗaya. Bayan tuntuni ta sha faɗa mata cewar sai ta kashe ta, shine ta same ta har gida ta aikata mata mummunan ƙudurinta, wadda bayan ta kashe ta ne aka samu gawarta, shine ta ƙaryata haka. Ya kamata kotu ta yi duba da kes ɗin nan da yunƙurin kisan kai ba tare da aikatawa ba. Muna son kuma wannan kotu mai albarka ta taimaka wajen ƙwatar ma waɗannan bayan Allah haƙƙinsu, saboda zaluntar su dai an riga an zalunce su. Objection, my lord. Ya mai girma mai shari'a. Yana da kyau barista ya iya tambayar shi, ya mai shari'a, shin barista yana da tabbacin ita ce mai kisan ɗin da yake neman kotu ta yanke mata hukunci? Kuma shin yana da tabbaci ne da ya faɗi ta yi kisa? Ya kamata barista ya san cewa tuhuma ake yi. Ya mai girma mai shari'a, ya fahimta tuhuma ake, ba wai tabbas ake da shi ba, tunda ba su same ta lokacin da ta yi kisa ba. An same ta ne akan gawar mamacin. Alƙali ya ce haka ne, barista a kiyaye, tuhuma ba tabbas ba ne. Na gode ya mai girma mai shari'a, za a kiyaye. Barista ya matso kusa da Zaitun ya ce, kotu na sauraren ki Zaitun, ki yi ƙoƙari ki fahimtar da kotu. Zaitun ta gama rikicewa, karo na farko kenan waɗannan dandazon jama'a waɗanda ma da dama. Ita ko kunya ce ta rufe ta, ba ta son shiga cikin mutane da yawa haka. Haka zalika ko a rayuwarta ma bata taɓa shiga kotu ba, ko da kallon shari'a ne. Yau gashi ita ce ma ake ƙara. Nan da nan ta daure, muryar tana rawa ta ce, to alhamdulillah. Ne kuma nake cewa duka duka anan na kawo ƙarshen babi na ɗaya cikin littafi na ɗaya. Don haka sai mu je zuwa a cikin littafin Zaituna, littafi na ɗaya, babi na biyu, domin jin cikakken labarin Zaituna da yadda za ta kaya.
A nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya. Don haka nake cewa mu je zuwa a littafi na ɗaya, babi na biyu, domin jin yadda za ta kaya. Waye kisan? Ya mai shari'a, ba ni na kashe ta ba, kuma ban san wanda ya kashe ta ba. Lokacin da na zo na same ta a cikin jini na ganta, tabbas na yi zancen zan kashe ta. Amma wallahi ba ni na kashe ta ba. ‘Yar uwata ce ta jini, ba zan iya kashe ta ba. Kalaman da ta faɗa kenan cikin wani irin yanayi na ɓacin rai da kuka. Ba zan iya kashe ‘yar uwata ba wallahi, amma wallahi kuka ne ci ƙarfinta, ta tsaya tana kuka cikin ban tausayi domin abin a tausaya mata ne. Ko masu jin haushinta ma yanzu sun ɗan rage sun tausaya mata, amma banda su Umma, domin su in banda harara ba abin da suke mata, suke balbale ta da shi sai harara. An ɗauki can an ɗan saurara ta ɗan rage kuka, sannan ya ci gaba. Alƙali wai lauya ya ce, da kika ce ba ke kika kashe ta ba, to me ya kai ki inda gawarta take har aka zo aka same ki a wurin? Ta kalli gefe inda mutane suke zaune, idanunta suka sauka akan na Abba, shi ma kallonta yake cikin kunci da takaici haɗe da tausayi. Ita ce ta kira ni a lokacin, a waya ta kira ni, shine na tafi wurinta. Kika ce ta kira ki, dama ba a gidanki take zaune ba ne? Zaitun da take son ƙara fashewa da kuka ta ce, da a gida take, amma ta koma gidanmu tun kafin abin ya faru. Oho, wato kina so ki ce kin mai da ita gida kenan domin ki samu daman aikata ƙudurinki saboda guje ma zargi. Idan tana gidanku za a yi zargin ki ko? Objection, my lord. Me yasa barista har ila yau yake nema ya ɗora wa wadda ake zargi laifi bayan ya fa san tuhumanta ake yi ba wai gaskiya ba ne, har yake faɗin ta maimaita don ta kashe ta, bayan bai ji meye musabbabin komawar ta gida ba, tunda ta ce a gidanta take da? Barista, a kiyaye. Na gode, my lord. Ban kore ta ba kuma ban tsangwame ta ba, bare har ya sa ta koma gida. Kawai ta koma gida ne saboda wani saɓani da muka samu ne da ita. Za ki iya faɗa mana wani irin saɓani kuka samu da har ya sa ta koma gida? Barista Mustapha ya tambaya. Na ki magana mana. Na gane tana bibiyar mijina ne, da yake da ta san na gane shi ne yasa ta tattara ta koma gida kenan dai. Idan kotu ta fahimta, kina nufin mijinki yana mijinki tare da ƙanwarki kenan ko? Daga masa kai ta yi alamar e. To okay, na gode ya mai shari'a. Ya faɗi haka tare da komawa ya zauna. Bayan alƙali ya ɗan yi rubuce-rubucen da zai ce, lauyan wadda yake kare wadda ake ƙara yana da magana? Barista Hafiz ya tashi tare da cewar, eh, akwai, my lord. Ya yi tattaki ya matso kusa da Zaitun. Kotu tana so ki kwantar da hankalinki tare da tattaro nutsuwarki, ki faɗa mana, dama ke da ‘yar uwarki ba ku shiri ne? Ma'ana kuna yawan faɗa tsakaninku ne? Ko kuma kun taɓa samun saɓani tsakaninku? Ni da Minal ba mu taɓa samun saɓani ba, asali muna son junanmu kuma mun shaƙu sosai da juna. Kenan idan mun fahimta kuma bayanankin nan, shaƙuwarku ce ta sa har ta kasa zama sai da ta dawo gidanki da zama baki ɗaya. Objection, my lord. Barista na ƙoƙarin ɗora wadda ake ƙara ne akan hanya, domin kuma hakan ba daidai ba ne. Barista, a kiyaye. Na gode, my lord. Ni da kaina ne na ce ta dawo domin mu zauna. Kullum tana hanyar zuwa gidana, yau za ta zo, gobe za ta zo. Shine na je na samu iyayenmu na musu magana ta dawo domin mu kasance. Lokacin da muka tashi kuma ba mu da wasu ƙawaye sai mu biyu ni da ita. Shaƙuwarmu da soyayyarmu ta ƴan uwantaka ne ni da Minal tana da tsanani. Kowa a danginmu ya san da haka. Shi yasa wata rana ta zo gidana da yamma tana ƙoƙarin kawo mini saƙon kwaɗon zogale ne da na ce ta je ta yi min, kasancewar ina da juna biyu. Bayan ta zo ne za ta koma, sai nake ce mata, haba my bestie, my best sister, me zai hana ne ki tattaro ki dawo nan da zama, ko ki kwana a nan, zuwa gobe sai ki tafi? Ni fa ba lafiya gare ni ba, kuma gashi yanzu yayana baya nan. Da Allah ki zauna mu kwana. Kin gani idan na ce zan je gida na kwana har ya dawo, Abba ba zai bar ni ba. Amma ke dan in kika zauna a nan kafin ya dawo ba wani abu. Tana dariya ta ce mini, ni ma ba zan kwana ba. Na yi ta rarrashinta har na samu ta amince, amma kuma akan haka sai Abba ya kira ta. Na ce ta bari, bari na kira shi da kaina. Hakan ko aka yi, na kira Abba da kaina, ya ce min babu komai ai tun da ‘yar uwata ce ta kwana.
Daga wannan kwanan sai kawai ta koma dawowa a gidana take kwana duka ta tattara. Saboda ta ce za ta koma sai na hana ta. Haka dai Abba ya ta haƙuri da Umma suka bar mini ita. Daga gidana take zuwa makaranta. Yan rigimar da muka yi ne yasa ta koma gidanmu baki ɗaya. To masha Allah. Kotu idan za ta yi duba akan bayanan Zaituna da ‘yar uwanta, ba su taɓa samun saɓani ba, asali ma ita ce ta buƙaci Minal ta dawo gidanta da zama. To ya mai girma mai shari'a, me zai sa ta kashe ta duk da wannan soyayyar da ke tsakaninsu? Duk da shi ɗan adam tara yake kuma bai da wuyar canzawa. Haka zalika kuma ga dukkan alamu Zaitun ta yi furuci ne a cikin fushi tare da sharrin zuciya da sharrin shaiɗan, ba wai tana nufin haka ba. Alƙali ya jinjina kai tare da faɗin, a ci gaba. Zaitun, za ki iya faɗa ma kotu me asalin saɓanin da kuka samu da ƙanwarki bayan kuma tsantsar shakuwar da ke tsakaninku? Dalilin faɗanmu, na gane cewa Minal duk faɗin duniya ba wadda take so idan ba mijina ba, ni kuma ba na haɗa shi da kowa. Sannan na ga alama tana son shiga tsakaninmu. Lokacin da take zaune a gidana ina gani suna kwasar wasan ƙanwar mata da miji. Yaya, ni kuma ban kawo komai a raina ba, domin wani lokaci haka za ta shirya ta ce ya kai ta shopping, idan za ta je school shi zai kai ta, bayan akwai direbobi a gidan da aka ajiye domin su kai ta. Wani lokaci suna wasa sosai ko a gabana, amma wannan abin babu komai, ban sa a raina ba. Akwai wani lokaci da ta shirya, ina falo na yi bakuwa, Laila wato maƙociyata ce ta zo, sai Minal ta zo ta wuce tare da faɗi, "Sweet sister, zan fita sai na dawo." Na amsa da to, a dawo lafiya. Ana haka sai gashi kuma muka ji sallamar mai gidana. Kafin na taso, Minal ta ruga a guje tare da faɗin, "Oyoyo, oyoyo, yaya, yayanmu oyoyo." Ta faɗa jikinsa yana dariya ya tare ta. Hannu ta sa ta kamo wuyar shi. "Gaskiya yau kam ka jima da yawa har mun yi fushi. Bayan kuma tun ɗazu lokacin da na kira ka ka ce min kana hanya, sai kawai zaka faɗa min wai me ka jima. To ina ka tsaya, faɗa mini." A shagwaɓe take masa zance tare da wani fari da ido. Na lallaɓa na zo kusa da su ina dariya ba tare da na kawo komai a raina ba. Lallai yau kam dai ya yi latti da dawowa, sai mun masa hukunci. Saurin ƙwace kansa kawai ya yi ta wurin janye hannayensa da sauri, ya komo kaina ya buɗe hannu, na faɗa jikinsa ya ce, "Afwan my baby, mu je ki samar min abin da ya kamata da kuma wanka, sannan ki ban labari mai daɗi. In ya so hukuncin za a yi min sai a yi mini, amma a yi mini afuwa." Daga nan muka bar su inda muka shige ɗaki ni da mai gidana. Ta jima a tsaye tana mana harara, ni ban ma sani ba. Tare da jan wani dogon tsaki da ƙofa ta koma ɗakinta. Daga lokacin kuma yanayinta ya fara sauyawa, na fahimci ɓacin rai ne tattare da ita. Bayan na sallame sa ne na bashi abinci da duk abin da ya dace na yi masa. "Ki je wurin baƙuwar ki man, kin bar ta ita kaɗai." Na ce to, na ga dai kai ma da kai zan kula. Ce ba damuwa, ki kula min da kanki. Ni ma na ce kula da kanshi. Na bar shi na fito falo inda na samu Laila har yanzu tana a inda na barta. Bayan na zauna ne ta ce da ni, "Zaitun, ashe kina da kishiya ne ban sani ba?" Haɗa fuska ta na ce ban gane ba. Da Allah ke dai mu bar zancen nan kawai, ya kike min zancen kishiya? Wallahi ni duk wacce ta yi gigin aura min miji sai na kashe ta har lahira. Sai ka ce yau kika sani da zaki ce min wani zancen kishiya, da Allah bari. To na ji baki son kishiya kuma baki babu ke babu ita. To amma ai kina da kishiyar gida ko? Kin ga kuwa yadda wannan kanwar taki take wani makalkale wa mijinki, wadda ko ke ban ga kina masa haka ba. Lallai kam dama ana bani labarin wannan iya shege, to ban taɓa gani ba sai yau, kuma na tabbatar baki ga kallon tsana da ta bi ku da shi ba. Anya wannan figaggiyar kanwan taki babu wata a ƙasa kuwa? Akwai wani abu a tattare da ita. Ɗaga mata hannu na yi alamar dakatarwa. Da Allah Laila mu bar wannan zancen, ƙanwata ce fa, ta ya za a yi ki zargin ƙanwata akan wani zancen da ba shi ba? Ni fa a gaskiya bana son irin wannan magana, please kar ki ƙara min wannan zancen, kin ji? Na katse ta tare da shan wani irin murna ɓata raina. To Allah ya baki haƙuri, amma fa idan ta yi wari ma ji. Ke waye ya faɗa miki ma ana yarda da ƴan uwa ne kuma ƴan uba? To wallahi tun wuri ki san ido na ga miki, domin na rantse da Allah wannan yarinyar son mijinki take. Ko ki so ko kar ki so, ko ki yarda ko ma kar ki yarda, ni dai na faɗa miki gaskiya. In ta zo za ki tattaro hankalinki, za ki gane ba wai sakin jiki kaɗai ba ne ko shakuwa, a'a, son mijinki take, za ki gane ba a sakin jiki da ɗan uba.
To idan kuma baki gane ba, wata ran zaki gane, zaki zo ki faɗa min. Ta miƙe tare da bar min falo ta yi tafiyarta, ta bar ni cikin nazari da zulumi. Na jima ina wannan hali tare da tunanin zancen Laila, anya akwai gaskiya a ciki ko dai gaskiya ne? Ashe kuwa ko da aka hanga in dai haka ne to zancen lallai da sage, amma bari zan sa ido na gani. Ana cikin haka na barwa zuciyata komai, na ci gaba da saka ido domin ganin abin da mutane suke zargi. To da kyau, kotu ta ji dalili yadda Zaituna ta yi bayaninta tun a lokacin da ta fara samun saɓani da Minal, domin da alama zancen Laila ya shige ta kuma ta gane wani abu shi yasa. Ya mai girma mai shari'a, yadda mata suke da kishi akan mazajensu, ba abin da ba za su iya faɗa akan mazajensu ba idan suka ga wata na son raɓar jikinsu, ko da ciki ɗaya suka fito, bare kuma 'yan uba. Mafi yawanci su ba su son su ga ci gaban 'yan uwansu. Sannan kuma mu ma kanmu mun sani, ya mai girma mai shari'a. Muna neman alfarma da a ɗaga wannan shari'a domin mu samu hujjoji da dama. Na gode, ya mai girma mai shari'a. Alƙali ya ce, Barista Mustapha, kana da wata tambaya da za ka yi ma wadda ake ƙara? Miƙewa ya tare da faɗin, babu, ya mai girma mai shari'a. Kotu ta ɗage wannan ƙara har zuwa ƙarshen wannan wata da muke ciki domin kammaluwar hujjoji. Kotu ta ba da umarni a ci gaba da tsare mai laifi har lokacin da za a dawo shari'a. Ya buga tebur tare da tashi, kowa ya tashi, aka haɗa baki wurin faɗin kotu. Wannan kenan, muna cikin littafin Zaituna, littafi na ɗaya, babi na biyu. Umar da ‘yan uwan Zaitun suna ji suna gani aka wuce da ita, ko tsayawa ba a sun yi magana da ita ba. Tana kuka sosai, masoya da ‘yan uwa su ma suna kuka domin tausayinta. Duk ta fita daga hayyacinta, ga kuma ciki. Allah sarki. To mu je zuwa domin jin yadda shari'a za ta kasance. A gefe guda kuwa, Barista Hafiz Sufyan shine a gaban Zaitun yana buƙatar haɗin kanta. Amma sai kuka take. Ya kamata ki haƙuri, ki saurara, ki bani abin da nake so. Ta haka ne fa zan samu nasara a kotu. Ina so ki faɗa mini gaskiya, shin ke ce kika kashe Minal ko kuwa? Idan kuma ke ce, ki faɗa mini, sai mu san ta yadda za mu shawo kan lamarin cikin sauƙi. Kuka take sosai, ta tsani ta ji an ce ta kashe Minal, saboda a ganinta bai kamata a mata wannan shaidar ba. Ba kuka zaki ba Zaituna, ki daure domin sai da haɗin kanki za mu samu nasara. Ta ɗan saurara da kukan da take wadda ya sanadiyar dashewar muryarta. Wallahi ban kashe ta ba, ban kashe ta ba, ba zan iya kashe ta ba, ba zan iya kashe ko da ɓera ba, bare kuma na kashe Minal, ‘yar uwata wadda na fi so a karan kaina. Na fi son Minal a kan kaina. To na ji ba ke ce kika kashe Minal ba. Wai ma tukun, me ya kai ki wurin da gawarta take har aka same ki a wurin? Ni ma ban sani ba, amma dai kawai na san na je gidan. Kina nufin lokacin da kika je gidan baki samu kowa ba har kika shige ɗakin ta kika same ta a cikin jini? Kwarai kuwa, a lokacin abban mu baya gari, ita kuma Umma ba ta nan, ta je unguwa. Faɗa min gaskiya, ta ya kika je gidan a wannan lokacin? Shiru tai tana kuka tare da kifa kanta tare da kai gwiwa tana kuka sosai. Daure ki sanar da ni, na san akwai wani kulli a ƙasa. Kirana ta yi a lokacin a waya akan wata magana wadda ba na son a san da ita, domin daga ni sai ita muka santa. Lokacin da aka kashe Minal, mun riga mun fahimci juna tsakaninmu, to shine na tafi. Barista ya ɗan nisa da alamar nasara ya ce, to wani sirri ne da wannan ba za ki iya faɗe shi ba? Domin kuɓutar da rayuwarki yana da kyau ki faɗe shi. Idan ba za ki faɗa ba, ina mai shaida miki da cewa ke za ki kwana a ciki, sannan kina gani kina ji, ko ki rufe wannan sirri ko kar ki rufe, za ki kwana a ciki. Iyayen ita Minal ɗin nan su suka kawo ki kotu, kuma burinsu bai wuce a kashe ki ba. Abinda na fahimta, akwai wani kulli a ƙasa, ina zargin wani ne, amma ba zai yiwu ya tabbata ba saboda ba ni da hujja. Haka zalika ba zai yiwu in ci nasara ba, dole sai da ke. Kuka take sosai wadda ya riga ya zama abinci kuma ya ci ƙarfinta. Ganin ba za ta yi magana ba ne yasa, shikenan, na fahimta. Zan bar ki halinki ya dawo gare ki. In kuma hankalinki ya kwanta, shikenan zan dawo. In kuma kina so, shikenan, ki kwantar da hankalinki, ki tattara nutsuwarki tare da duk wata shaida kafin na dawo. Domin gaskiya shawaran da nake so in baki, ki tabbatar da duk wani sirri kin bankaɗo shi domin samun kuɓutarki. Shawara ta rage naki.
Ya tashi tare da tattara komatsansa ya gaba, ya batta ta ci gaba da kuka. Da alama akwai abin da take tunowa wadda yake sa ta wannan kuka mai cin rai. To, yau dai ranar da za a koma kotu kenan. Yau ma haka kotu ta cika ta batse da jama'a. Kotu, da Allah a taimaka a yi haƙuri da wannan, domin kuwa jin yadda za ta kasance. Bayan kotu ta nutsu, alƙali ya hallara, aka fara shari'a kamar haka. Umar na gefe, idanunsa na kan Zaituna. Wannan karo ta ƙara lalacewa fiye da da, duk da ta fita a hayyacinta ta rame matuƙa a daɗin ma, wanda kuma duk ya ganta sai ya tausaya mata. Inna Indo, wato kakarta, kuka take tun da ta ga Zaitun, haƙuri dai ake bata, ta ƙi dainawa. An buƙaci kowa ya saurara. Kamar farko aka karanto shari'a da za a gudanar, lauyoyi suka gabatar da kansu aka fara. Yanzu Barista Mustapha Alhassan shi ne ya fara. Ranki ya daɗe Zaituna, kamar yadda kika san tuhumar da ake miki, muna so ki taimaka ma shari'ar nan, ki sanar da mu yadda aka yi kika kashe Minal. Sannan dawa-dawa kuka haɗa kai wajen kashe ta. A zaman da ya wuce an ce a gidan su Minal aka yi kisan. To amma bincike ya nuna tun a gidanki aka yi yunƙurin kashe ta, saboda mun bincika mun gano a ranar da ta zo gidanki an ganta ta fita da gudu, ke kuma kin biyo ta a guje. Da kika ga ta miki nisa, shi ke ne kika koma gida kika ɗauko mota kika bi ta har gidan mahaifinku. Wato a can kika samu nasarar kashe ta. Muna son mu ji bayaninki, idan kuma babu, kotu za ta yi duba da wannan shaida ta yi gaggawar zartar da hukunci. Allah sarki, Zaitun ta shiga in girgiza kai, idanu sun ciko da ƙwalla, ko sauraren ta kowa yana sauraron ya ji me za ta ce. Kuka ne yake son kuɓuce mata, haɗa ido suka yi da Umar, ya girgiza mata kai alamar kar ta yi kuka. Nan kuwa ta dake ta fara bayani kamar haka. Na faɗa muku ni ban kashe kowa ba, ban kashe Minal ba, kuma ba da kowa muka haɗa baki wajen kashe ta ba. Sannan zuwan da ta yi gidana har ta fita da gudu na biyo ta. Magana ce ta zo mini da ita, ta zo mini da wani magana ne ba yadda na zato ba, tana bani haƙuri akan abubuwan da suka faru. Sannan ta ce ba za ta iya zama a garin ba saboda kunyan da take ji. A ce tana son mijina, gaskiya guduwa za ta yi. Shi ne dalilin da ya sa ta fita da gudu, ni kuma na biyo ta ina faɗin ta tsaya, ta tsaya kar ta je ko ina. Amma ta mini nisa, wannan dalili ya sa na dawo gida na ɗauki mota na bi ta gida. Lokacin da na je kuma na riga na same ta cikin jini saboda na isa ma an riga an kashe ta. Ta ƙarisa maganar ta tare da sakin wani uban kuka mai ban tausayi. Malama Zaituna, mun ji zancen ki, amma ta yaya za a yi mu yarda da abin da kika faɗa? Muka sani wannan ko tsarin ki ne, kuma meye hujjarki? Lokacin da ta zo, Laila makociyata tana gida. Juyawa ya kalli alkali, ya mai girma mai shari'a, muna son ganin Laila domin ta ba mu shaidar abin da Zaituna ta faɗa, tunda cewarta Laila tana gidan lokacin da ta zo. Alkali ya juya wurin jama'ar kotu, ina son ganin Laila domin ta ba mu shaida, idan tana kusa ta fito. Dama tun fil azal da ta ji an ambaci sunanta jikinta na rawa, sai muzurai take nan da ya ta lallaɓo ta taso ta tsaya. Za ki iya faɗa wa kotu sunanki da dangantakarki da wadda ake ƙara? Barista Mustapha ne ya mata wannan tambaya. Sunana Laila Ahmad, ni makociyar Zaitun Muntazir ce wadda ake ƙara. Alƙali ya ce magatakarda a bata rantsuwa. Take jikin Laila ya fara rawa. Nan magatakarda ya bata rantsuwa ta maimaita, na rantse da mahaliccina, na yi alkawari ba zan faɗi komai ba face gaskiya. Yauwa Malama Laila, kotu na so ta ji bayaninki. Zaitun ta ce, lokacin da Minal ta zo kina gidan, a gidanta kike, kuma kin ji duk abin da suka tattauna, kotu na son ƙarin bayani akan haka. Gaskiya ne ina gidanta, ba a gabana suka yi maganar ba. Muna zaune ni da Zaitun a falonta, na kawo mata kwaɗon zogale ne, muna tattaunawa akan matsalar su da ƙanwarta ta tana faɗa mini. Sai yanzu ne na san na yi kuskure na riƙon Minal, duk zancen da mutane suke yi ban yarda ba sai da na tabbatar. Tabbas Minal tana son Umar, shi ma na ga alamar ya fara biye mata. Lallai kam za a yi babban baraka. Laila, na tsani kishiya, shi yasa nake faɗa miki, nake shaida miki tuntuni. Duk yayi gigin auro min ita, wallahi a gidan nan zan kashe ta, kuma da gaske nake. Bare wai yanzu a ce ƙanwata uba ɗaya da muke da ita wai Ita ce take ƙoƙarin shiga tsakaninmu ni da mijina. Wallahi Minal in ta yi kuskure ba kaɗan ba, za ta yi nadama. Ke ni fa zan iya kashe kowaye akan mijina, domin ni kaɗai na san zallar son da nake masa. Na kalle ta ina mata dariya. Tun yaushe ake ce miki ki yi wa abin tufkar hanci amma kin ki? To yanzu gashi nan kina gani. Amma ni dai na san wannan zancen da kika faɗa na kisa duk wacce ta bi mijinki ƙarya ne. Kawai dai zuciyarki ne take raya miki haka. Tunda yanzu gashi nan ƙanwarki tana tare da mijinki, babu abin da kika iya yi sai kumfar baki. Laila kenan, kina wasa da ni ko? To tabbas ina matuƙar son Minal, ‘yar uwata ce, amma ta jawa kanta ƙiyayyata. Domin yanzu ba abin da na tsana irin Minal a duniya. Kenan zaki iya kashe ƙanwarki akan mijinki? Laila kenan. Bata ƙarisa ba muka ga shigowar Minal. Ko sallama bata yi ba, wani kallon banza Zaitun ta yi mata tare da tashi tsaye ta nuna ta da ya tsame ya kaki gidana. Fitar min a gida ko na illata ki. Matsowa ta yi kusa da ita, in take haƙuri ki saurare ni. Magana nake so mu yi da ke. Idan zance na bai miki ba, na ji ki yanke min duk hukuncin da ya miki. Ina so mu shiga daga cikin da hali. Nan ta tashi suka shige ciki suka bar ni a falo. Bayan shigar su kusan rabin awa sai ga na ga Minal ta fito a guje, ita ma Zaitun ta mara mata baya. Na biyo su tare da faɗin, lafiya Zaitun? Ko tsayawa ba ta yi ba. Na yi ta tambayar ta mai ke faruwa, sai na tsaya ina hango su Minal da motar ta harba ta ɓace daga unguwa. Zaitun ta dawo da gudu tare da faɗin, Laila, da Allah shiga gida ina zuwa. Ta yi cikin gida, ɗaukoki da mayafi kawai ta na ga ta hau mota ta bi ta. Ganin hakan ya sa ma na tafi gida tare da faɗin, to Allah da ya kyauta. Iya abin da na sani kenan, gaskiya ban san me kuma suka tattauna ba wannan ba. To mun gode Malama Laila. Alƙali ya ce, Barista Hafiz, kana da tambayar da za ka yi wa mai ba da shaida? Barista Hafiz ya tashi ya ce, ina da tambaya ya mai shari'a. Ya tattaki zuwa kusa da Laila tare da faɗin, Hajiya Laila sunanki ko? Ta ce haka. Kika ce baki san me suka tattauna ba. To ta ya aka yi kika ga yanayin fiskokinsu har ya sauya da suka fito? Ma'ana, kin gansu cikin yanayi na tashin hankali kenan kike so ki ce wa kotu, ko kuma akasin haka? Ko kuma na ce kin ga Minal ta fito cike da tsoro ko kuma tashin hankali ko kuwa? Sannan kuma lokacin da Zaitun ta fito, kin ganta ɗauke da wani makami da za ta bi Minal ko kuwa? Gaskiya ba zan ce ga yanayin da suka fito ba, amma da Zaitun ta fito da hanzari, ita kuma Minal ban lura da yanayinta ba. Da gudu sai ta fice, sannan ban ga Zaitun ɗauke da makami ba. To mun gode. Ya ɗan rankofar da kai tare da faɗin, na gode ya mai shari'a, na ƙare. Alƙali ya ce, Laila, za ki iya koma ki zauna. Bayan ta koma ta zauna, barista Hafiz ya juya kan Zaitun ya ce, wannan kenan. Bayan komawar Laila ta zauna ne barista Hafiz ya juya kan Zaitun ya ce, wai dama Minal tun tuntuni kin san akwai soyayya tsakaninsu da Umar ne ko kuwa? Ina nufin kafin aure, shin kin taɓa jin ko kuma kin ga alamar hakan ɗin akwai soyayya tsakaninsu? A gaskiya ban taɓa sanin akwai soyayya tsakaninsu ba, amma na san dai sun shaƙu. Hajiya Zaitun, ba mu fahimta ba, wani irin shaƙuwa kike nufi? Ya aka yi kuma suka shaƙu? Ko da ma san a baya sun jima da sanin juna ne? Eh, sun san juna, domin dama a gidanmu ya tashi. Da muka taso mun gan shi dai a gidanmu. Mun yi zato yayanmu ne, sai daga baya abbanmu ya mana bayani ɗan abokinsa ne, kuma ya nuna ra'ayinsa a kaina, shine aka mana aure. Ban san ko sun taɓa soyayya ba, ko kuma akasin hakan, amma dai na san sun shaƙu sosai. To mun gode, my lord, ina son ganin Umar domin na masa wasu tambayoyi. Alƙali ya ce kotu na son ganin Umar idan yana kusa. Bayan Umar ya fito ya je ya tsaya, barista Hafiz ya matso kusa da shi ya ce, kotu tana son ta ji cikakken sunanka da dangantakar ku kai da wacce ake ƙara. Sunana Umar Sayyadi, ni ne mijin wacce ake ƙara. Aka ba shi rantsuwa ya amsa, sannan barista ya ce, aka ce gidan su matarka, a nan ka tashi, haka ne? Ce eh. To ya aka yi soyayya, kuna soyayya ne da ƙanwar matarka? To ya aka yi kuna soyayya da ƙanwar matarka ka auri yayarta? Ko dai dama wani abu ne da daban? Muna so kuma mu ji dama kun taɓa soyayya ne koya? A'a, ni ba soyayya nake da Minal ba, amma dai na san da jimawa Minal ta nuna min soyayyarta a gare ni.
Domin akwai wata rana da ba zan taɓa mancewa ba. Wata rana da Minal ta same ni a ɗakina ina kwance ina karatu. Ta zauna, bayan mun gaisa take ce mini, "Ya Umar, ka duba ka ga kwalliyata, na yi kyau?" Ban kalle ta ba na ce, "Kin yi kyau mana sosai ma." Cikin muryar shagwaba ta ce, "A gaskiya ni ban yarda ba, ko kallo na baka yi ba fa zaka ce wai wani na yi kyau, gaskiya ka kalle ni. Na taso daga inda nake na zo har wurin da kake kuma ka ƙi kallo na." Ta taso daga inda take zaune ita ma ta zo har kujeran da nake kwance. Ban aune ba sai ji na yi ta faɗo jikina tana mini kuka. "Gaskiya ya Umar, ni dai ban amince ba, ban amince da abin nan ba. Ni ban san abin da na yi maka ba, amma ba ka so na. Ni kuma gashi babu abin da nake so in ba kai ba. Wallahi ban sani ba, son ka na wahalar da ni. Ni wallahi ina son ka, don Allah ka kula ni, idan ba haka ba komai zai iya faruwa. Ka tausaya mini mana, wallahi son ka nake." Kuka take yi sosai a ƙirjina, ni kuma na kasa ɗaga ta. Haka zalika kuma na kasa rarrashinta, a hankali take shafa min ƙirji. To yanayin da na ji mun fara nema mu shiga wani yanayi ne yasa na yi saurin ƙoƙarin ɗauke ta daga jikina, amma ta kankame ni, haka ta ci gaba da kuka. Haka na raba ta, da ƙyar na raba ta daga da ƙyar na samu na raba ta. Nan ta faɗi ƙasa tana kuka. Ni bana son jin kukan mace. Daurewa ne na zo kusa da ita nake rarrashinta tare da zancen tausasawa a zuciya. "Minal, ki yi haƙuri, kin ga yayarki zan aura, in ba haka ba ban san ya zan yi ba, da ba haka ba sai na haɗa ku ko biyu na aura, amma kin ga yanzu ba zai yiwu ba, ki yi haƙuri, za ki samu wadda ya fi ni." Kafin na ƙarisa ta katse ni, "Ba zan haƙura ba, amma ai tun yaushe, tun kafin Abba ya baka ya ce ka auri Anti Zaitun, ka san ina son ka. Me yasa tun lokacin baka shaida masa cewar ni ce muradinka ba? Ni ba zan yarda ba." "Haba Minal, ta yaya Abba zai ce mini ga abin da yake so na kasa yi masa? Ba ‘yarsa ba, ko da wata ce na aura zan aura. Kin ga ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, ko da wata Abba ya ce mini zai aura mini ba zan ƙi ba, bare kuma ‘yarsa zai ce na aura. Haba dan Allah, har kuma na ce ba zan auri Zaituna ba. Kuma ni ma kin ga ina son Zaituna, kin ga ko da na ce ke zan aura hakan ba zai yiwu ba, saboda ita ce babba, ita za a fara aurarwa. Kin ga ke kuma karatu kike yanzu, dole za a ce sai kin kammala." Nan da muka yi ta rigima da ita, ta bullo nan na bulla nan, ta bullo nan na bulla nan, har ta amince akan za ta haƙura na aure Zaitun, amma da sharaɗi. Ta ce mini dole sai mu rinƙa kasancewa muna keɓewa ne da ita ba tare da kowa ya sani ba. Ko da wasanni ne mu riƙa yi in dai ba zan kusance ta ba. Na amince mata a hakan domin ta ce in ba haka ba sai dai kawai ta samu Zaitun ta faɗa mata cewa tana so na. Ta san Zaitun za ta iya haƙuri ta bar mata ne, domin ta saba haƙura akan koma menene ta bar mata. Ni kuma Allah ya sani ina matuƙar son Zaituna. Na ce mata shikenan na amince. A haka muka ci gaba da kasancewa. Duk ran da Minal ta tashi za ta same ni a ɗaki mu yi wasanninmu har sai ta gamsu yadda take buƙata, sannan za ta yi haƙuri take so inda take so za ta tashi tafi. Babu wanda ya san da hakan na faruwa tsakaninmu har aka yi aure na da Zaitun. A lokacin na nuna mata gaskiya mu bar wannan harka saboda gudun kar a samu matsala. A ranar ne take tambaya ta, wai ya za a ce babu aure tsakaninmu ne? Na ce babu aure tsakaninmu mana Minal, sai dai idan mu rabu da Zaitun ko kuma in ta rasu shine kawai zai sa na aure ta, aure ya shiga tsakaninmu. Ta jima tare da nazarin magana ta sai can ta ce, ko da kun rabu Abba ba zai bari na aure ka ba, amma idan ta mutu ai shikenan zan aure ka ko? Ban gane ba, kamar yaya idan ta mutu? Wato idan na fahimta fa ke fa wata rana baki da hankali. Kawai sai ta ce mini haka ne mana. Tana murmushi ta ce za ka san ba ni da hankali nan gaba kaɗan. Ta tashi ta yi tafiyarta. Ni kuma ban tsaya na yi nazari ko na auna abin da ta faɗa a raina ba, kar da ta je ta yi mata wani abu, don na san ba hankali gare ta ba. Daga wannan lokaci sai na samu sauƙi sosai a wurinta. Ta share wata kwata-kwata a rayuwa. Sai lokacin da ta dawo gidana da zama ne na san haka ne take ɗan kula ni. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru tsakanina da Minal, amma ni ban ce mata ina son ta ba, gaskiya kenan. Barista Hafiz ya nisa ya ce to shikenan, kotu dai ta ji yadda Umar suka yi da Minal, ya ce shi bai taɓa cewa yana son ta ba, asali ma shi ta samu ta faɗa masa cewar tana son sa. Kuma ga dukkan alamu Zaitun ba ta da wannan labari, bare a ce tuntuni ta kullace ta a kai har a ce ta kashe ta. Zaitun ta yi kuskuren furta wannan kalma ne, amma ba shi zai sa a ce ta kashe ta ba.
Kuma ya mai shari'a, ba shi zai tabbatar mana da cewa Zaitun ita ce ta kashe Minal ba. Tsakanin Minal da Zaitun akwai ƙauna sosai. Kamar yadda kuka ji cewa Minal ita ce za ta faɗa mata tana son Umar, ta san cewa in har ta faɗa ma Zaitun, to Zaitun za ta yi haƙuri ta bar mata shi, kasancewar ta saba. Ta saba haƙuri akan kome ta bar ma Minal. In har tana buƙatar hakan, ko wannan abin za ta iya dubawa ta yi ma Zaitun adalci, ta wanke ta akan zargin da ake mata. Na gode ya mai shari'a. Alhamdulillah. Alƙali ya juya wurin Barista Mustapha ya ce, ko kana da tambayar da za ka yi wa Umar kafin ya je zauna? Barista Mustapha ya ce, eh akwai ya mai girma mai shari'a. To alhamdulillah. Domin jin tambayar da za a yi masa sai ku yi haƙuri mu je zuwa cikin littafi na biyu kuma littafi na ƙarshe, domin jin yadda za ta kasance. Kada dai ku manta, labarin Zaituna labari ne takaitacce, saboda wasu dalilai aka shirya shi, faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Littafi na biyu kuma na ƙarshe mai nishaɗantar da ku ke cewa mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin ɗin. Na haka nake cewa fatan alkhairi, sai mun haɗu a cikin littafi na gaban ɗin, wanda shi ma tare suka zo da ɗan uwan nasa. Don haka ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya a cikin littafin Zaituna, littafi na biyu kuma littafi na ƙarshe. Mu huta lafiya.